Innahum mayitun thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum tahtasimun. Babi kenan wanda zai magana akan rashin lahiyar Sayyidina Rasulullahi da wafatin manzon Allah da zancen Allah ta'ala da yake ce manzon Allah innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ya Rasulullahi, zaka rasu, su ma za su mutu. Zaka rasu, su kuma za su mutu. Zaka ce manzon Allah zai mutu, sai dai zai rasu, su kuma za su mace. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taftasimun. Sannan za ku yi jayayya gobe kiyama wurin Ubangijinku, kama suka wanda ya ja ku kuka bata, kuna zagin shi, yana zagin ku. Shine ihtisami ai. Wanda ya ja ka ka bace, zaka riƙa ce mashi Allah wadaran shi, Allah ya mai kaza. Shi ma yana zargin ka, kai kama kana zargin shi. Kowa na zargin kowa. To haka za a yi ranar gobe kiyama. Wa qala Yunusu an Zuhri qala qala Urwatu qala Aisha radiyallahu anha, Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi mardihi alladhi mata fihi. Manzon Allah kasance rashin lahiyar da ya rasu a cikin ta yana cewa ya Aisha, manzon Allah ke ga ma Aisha, yake Aisha, ma azalu ajidu alama ta'ami alladhi akaltu bi Khaybar. Har yanzu Aisha ina jin ɗanɗanon wannan naman da aka bani Khaybar. Ba ta mata ba wani wata mata ba Yahudiya da ake ce da ita Asma'u ta ba manzon Allah guba ba. Ta manzon Allah ce har yanzu ina jin ɗanɗanon wannan guba da na ci a Khaybar, ya ce ma Aisha. Har ma manzon Allah ya ce Allah ke ce fa haza awanu, wannan lokacin wajadtu inqida abhuri, kai na ji ma wannan guba ta datse man jijiyar da ke riƙe da zuciyata. Shine abu, jijiyar da ke riƙe da zuciya. Min zalika sum, wannan guba da naci, in ji manzon Allah. Kaga kenan shahada ce akai. حدثنا يحيى ابن بكير حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عبيد الله ابن عبد الله عن عبد الله ابن عباس رضي الله عنهما عن أم الفضل بنت الحارث. An karɓo daga Ummul Fadl da ya Haris kala ta ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil maghribi bil mursalati urfa. Na ji manzon Allah wurin sallar magriba na karanta wal mursalati urfan. Summa ma salla lana ba'daha hatta qabbirahu Allah. Sannan manzon Allah bai ƙara yin sallah tare da mu ba har sai da Allah ya shiraye shi. Kaga kenan kaman ƙarshen rayuwar manzon Allah ne ya karanta a cikin sallar magriba, ya karanta wal mursalati. حدثنا محمد ابن أرأرة حدثنا شعبة عن أبي بشر عن سعيد ابن جبير عن ابن عباس قال لن عباس يأتي كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يدني ابن عباس. Sai na Umaru yana kamo ɗan Abbas yana yaro ƙarami, bai wuce shekara 10 ba, amma sai ya riƙa shiga da shi cikin dattawa masu shekara 60, 60 da abin da ya kama da wannan. Amma yaron bai wuce shekara 10 ba, domin sai da manzo Allah ya rasu dan Abbas shekara shi 9. To in ka kilga da wafatin sai na Abubakar ya ƙara shekara 2, shekara 11. In ka kilga da halifancin sai na Umaru, sannan dan Abbas na ɗan shekara 11 da 'yan watanni sai na Umar ya fara halifanci. Sai na Umaru kan kamo hannun Abdullahi dan Abbas ya riƙa da shiga da shi cikin manyan mutane, manyan sahabbai. Wannan abun shi kuma sai ya riƙa dan sosa masa rai. Fa qala lahu Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman dan Auf ya haihi Abdullahi, sai yake ce mashi inna lana abna'an mislahu. Umaru, wannan yaron kuma yana da irin shi, kuma yaran nan ɗiyan mu ba su zama cikin mu. Fa qala lahu, sai Umar ya ce innahu min haythu ta'lamu. Ai dai kai min haythu ta'lamu, ai ka san kowa ne. Ba gaban ku manzo Allah ya kama hannun shi ba, ya kama ya dawo kan shi ya ce Allahumma faqihuhu fi dini wa allimhu tawila. Kai amma haka kai ba ai ma ba, amma shi gashi yaro, amma manzo Allah ce Allahumma faqihuhu fi dini, Allah ka wannan yaron ka fahimtar da shi addini, kuma wa allimhu tawila, Allah ka sanar da shi fasara alqur'ani. Yasa Umaru bai nisa dan Abbas, ya haihe shi, ya yi jika da shi, amma bai nisa dan Abbas.
To shikenan, wata rana Umaru zai jaraba, saboda ai kullum ana ganin yana zuwa da yaro ƙarami cikin manya ko. To wannan yaron ba yaro ba ne, babba ne. Eh, wa inna kabiral ilmi la ilma indahu sagirun idza tafal ilayhi almasailu. Babban mutum da geme da hurhura, amma babu ilimi tare da kai. Lokacin da mas'ala ta addini ta zo, sai ka koma dan ƙaramin mutum. Yaro dan ƙaramin da bai aza geme ba, in ya hidda mas'ala sai koma babba, sai ka ja baya. To sai na Umaru haka ya masu. To shikenan, sai Umaru ke ce masu, fazala Umaru ibn Abbas an hadhihi al-aya. Sai na Umaru ya tambayi dan Abbas game da wannan aya, za ja nasrullahi wal fathu. Anan Imam al-Buhari ya yanke hadisin ne, amma yanda yake wasu wuraren ai da yawa da tambaye sai ce kai ga wata mas'ala matattauna ta ilimi. Iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa, wannan sura gaba ɗaya shin me take koyar da mu? Domin duk ayar da ka gani, duk surar da ka gani, da kwai koyarwar da take ga al'ummar musulma. Ba haka ne kawai za a karanta ta ba. Menene alamomin da ke cikinta da abubuwan da ke cikinta na fa'idoji? Kawai sai wannan ya ce to ai manzo Allah dai Allah umarce shi ya ta istighfari, wannan ya ce Allah umarce shi kaza, wani ma da an zo sai ce ni ban sani ba. To da aka zo wurin dan Abbasu, sai Umar ya tambayi dan Abbas ya ce me kake faɗa game da wannan ayi idza ja'a nasrullahi wal fathu? Faqala dan Abbas sai hidi gaba ɗaya makasudin ayi ba wai su ake manzo Allah ya ta istighfari ba ko nasara ta zo, a'a, ita wannan sura gaba ɗaya tana nuni akan ajalin rasulullahi. Manzon Allah ajalin shi ya zo, zai bar duniya. Yayi an gama aiki, ya gama aiki, ya gyara duniya. Tunda ya gyara duniya, to lalle haƙiƙa ya bar duniya sai wurin Allah ya huta. Dan Abbas ya ce wannan ayi ko wannan sura tana nuni akan kusantowa ajalin manzon Allah a sallallahu alaihi wasallam. Alamahu iya Allah ta'ala ke gaya mashi to da kaga nasrullahi, taimakon Allah, wal fathu, buɗi, fatahu makkata, ra'aitan nasu yadkhuluna fi dinillahi afwaja, kaga mutane suna shiga addini ƙungiya ƙungiya, to an gama. Ai abin da aka aiko ka kai, to fasabbihi bihamdi rabbika wastaghfir. Kawai ka ta tasbihi manzo Allah, an gama komai abin da aka aiko ka kai shikenan, alamun zaka taimi. To haka dan Abbas ya gaya ma Umaru. Faqala Umaru sai ce ma a alama min ha illa ma ta'alama. Dan Abbas ya ban san abin da wannan aya ta kumsa ba illa abin da ka yi. Ni ma fahimta ta kenan. Amma duk sauran an tambaye su ba sani ba. Kaga ashe shigowa da yaro cikin manya da yana da ilimi, ashe ba aibi ba ne ba. Eh. حدثنا قتيبة حدثنا سفيان عن سليمان الأحول عن سعيد بن جبير قال قال ابن عباس يوم الخميس. Dan Abbas ke cewa yawm al-khamis, ranar Alhamis. Wa ma yawm al-khamis, wannan rana wace rana ce? Ranar Alhamis. Yawmul khamisi wa ma yawmul khamis. Abin da ya sanya ce Alhamis, daga ita sai wace, daga ita sai wace, daga ita sai wace, daga ita sai wace? To wannan Litinin manzo Allah rasu. Kaga Alhamis din bata zagayo ba. Shike ta yawmul khamisi wa ma yawmul khamis. Sai ce ishtadda bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waja'u. Ranar Alhamis, ranar ce manzo Allah ya tsananta. Faqala, sai ce utuni aktub lakum kitaban lam tadillu ba'dahu abada. Zo man da takarda a rubuta maku wani rubutu wanda ba ku bacewa da shi, ba ku bacewa har abada, ba ku bacewa. Zan yi muku rubutun da har abada ba ku bacewa. Shikenan, fata naza'u, sai aka kama ja'in ja. Wasu suka ce a kawo a rubuta, suka ce a kada a rubuta, a kawo a rubuta, a kada a rubuta. Wala yanbaghi inda nabiyin tanazu'un. Shi ko wurin annabi ba a jayayya. Faqalu, suka ce ma sha'anuhu, shin muke sha'anin manzon Allah? A hajara, shin manzon Allah zahirin rashin lahiya ne wannan magana? Istafhamuhu, a tambayi manzon Allah dai. Fa zahabu, suka koma wurin manzon Allah, yuruduna alaihi, suna mai da magana ga manzon Allah, ya Rasulullahi, ya kake nihi, ko rashin lahiya ce tsanani? Fa qala, he manzon Allah ce da'uni, to ku ƙyale ni, abin magana a bari.
A ƙyale ni. Fallazi ana fihi khairun mimma tad'unani ilayhi. Abin da nake akan shi yanzu shine mahi alherin akan abin da kuke kira na ya zuwa gare shi. Wa usahum bi salasin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai wannan rubutun ba. Abin da yasa ko bai rubutun ba, saboda Allah bai tabbatar mai dole sai an yi ba. In wahayi ne daga Allah sai an yi. Maslaha ne da manzo Allah zai kuma ga a'a, rishin yin yashi zaman lahiya, sai kuma manzo Allah bai ba. Sai manzo Allah ce to yayi musu wasiya da abu uku. Bakale ce akhrajul mushrikina min jaziratul arab, ku hidda mushrikai daga jaziratul arab. Ba magana a ce ga kahuri zamna Makka ko Madina ko Da'ifa. Wannan jaziratul arab kahuri bai zuwa ya zamna. Wa ajizul wafda bi nahwi ma kuntu ujizuhum. Kulka ainihin a zartar da ainihin a jama'a wanda suke zuwa, ainihin ku riƙa yi masu irin abin da nake masu na sakamako. Wasa kata anis salisati, manzo Allah irin can Allah sai ya shiru akan na uku. Auqal ko shi marwa ya ce fa nasitu, sai na mance magana ta uku. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن عبيد الله ابن عبد الله ابن عتبة ابن عباس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما خبر رسول الله صلى الله عليه وسلم, da lokacin da manzon Allah tsira da amincin Allah ajalin shi ya kusanto, wa fil baiti rijalun, a cikin gidan manzon Allah, ɗakin manzon Allah da kwai maza mutane da yawa. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce musu halin mu aktub lakum kitaban, ku to in muku wani rubutu, la tadillu ba'dahu, ba za ku bata ba bayan shi. Fa qala baruhum, sai wasu suka ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad galabahu alwaja'u, manzon Allah rashin lahiya wa tarin jaye shi, wa indakumul qur'anu, kuma ga qur'ani wa ya ban mamu ya jama'a, hasbuna kitabullah, littafin Allah nan ya isa mamu, ya isa. Faktalafa ahlul baiti, sai mutanen da ke ɗakin sai aka yi saɓani, wakta samu aka kama jayayya, suka ce a kawo a rubuta, sun ce a ba a rubuta, a ban manzon Allah baya da lahiya, a ƙyale shi. Minhum man yaqulu qarribu yaktub lakum kitaban, za ce ku kawo ya rubuta maku littahi rubutu, la tadillu ba'dahu, ba za ku bace bayan shi ba. Wa minhum man yaqulu gaira zalika, wani kuma ce a kada a ba da rubutun nan, a ban manzon Allah baya lahiya. Kai falan ma kasaru lagwa, lokacin suka yawaita maganganu wal iktilafa da saɓani, qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, eh manzo Allah ce musu qumu, to kowa ya tashi, rubutun an hasa. Qala Ubaidullah, Ubaidullah ya ce fa kana yaqulu ibn Abbas, dan Abbas na cewa inna raziyata kullu raziyati, musiba dukan musiba, ma hala baina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya kange manzan Allah, wa baina an yaktuba lahum zalikal kitaba, da abin da ya kange manzan Allah tsakanin abin da ya kange manzan Allah da abin da ya kange manzan Allah ya hana ya rubuta musu wannan takarda. Shi dan Abbas na ganin ba ƙaramin musiba bace ba wannan. Inna raziyata musiba kullu raziyata, dukkan musiba, ma hala, abin da ya kange tsakanin manzan Allah, ma'ana ya hana manzan Allah baina an yaktuba lahum zalikal kitaba, tsakanin ya rubuta musu wannan takaddai, liktilafihim, saboda sabaninsu, wa galadihim, da maganganun da suka yi. Shi gani yake wannan sabanin da wannan maganganun shine raziya, kullun raziya, saboda ita wannan ita ta hana a yi rubutu. To kuma Allah ta'ala ya riga ya kaddara ba za a yi rubutun ba, sai kuma ba a yi rubutun ba. حدثنا يسرة ابن صفوان ابن جميل اللخمي حدثنا إبراهيم ابن سعد عن أبيه عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت، تاتي da annabi sallallahu alaihi wasallam Fadima alaiha salam, manzon Allah ya kirayi Fadima alaiha salam fi shakawahu, a cikin rashin lafiyar shi, allazi kubira fihi, wanda manzon Allah ya rasu, fasarraha bi shay'in, yi mata magana da wani abu, ya ga mata wata magana, fa baka ta kuka. Summa da aha, sai ya ƙara kiranta, fasarraha bi shay'in, yi mata sirri da wata magana, wallahi kada ta dariya. Fasalna an zalika, sai muka tambayi Aisha game da wannan. Bakala ta ce saranin nabiyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya gaya mana annahu yuqbaru fi waj'ihi allazi tuwfiya fihi, wannan rashin lahiyar da yake za a anshi rayuwar shi. Fa bakaitu, ne kuka. Summa sarrani, sannan ya ƙara ainihin yi man magana ta sirri, Ya gaya mani, wa akhbarani, ya gaya man, anni awwalu ahlihi yatba'uhu, ni ne farkon iyalin shi zai fara iske shi rahama. Fara hikti, sai ne dariya. Wannan abin shi ya sanya Fadima dariya, kuma wancan shi ya sanya Fadima kuka. حدثنا محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة عن سعد عن عروة عن عائشة قالت، tace kuntu asma'u annahu, na kasance ina jin annahu la yamutu nabiyyun, annabi ba zai rasu ba, hatta yukhayyara baina dunya wal akhirati, har sai an bashi zaɓi tsakanin duniya da lahira. Fasami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi mardihi, sai naji manzon Allah na faɗa a cikin rashin lahiya shi, allazi mata fihi, wanda ya rasu, wa akadhahu buhatun, sai wata ainihin ƙwarewa, shine buha, kamar ƙwarewa, wannan sarƙewa, kamar a ce sarƙewa, da sarƙewa ta kama manzon Allah. Sai naji manzon Allah ya ƙul, sai naji manzon Allah faɗin wannan kalmar, ma'allazina an'ama Allahu alaihim, Allah tare da waɗannan wanda kai ni'ima gare su, mina siddiqina wa shuhada'i wa salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Naji manzo Allah na karanta wannan ayi. Fa zanantu annahu khayyara, nace to manzo Allah ko shi ma an bashi zabin ne, in ji Aisha. حدثنا مسلم حدثنا شعبة عن سعد عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت تشي لما مرض النبي صلى الله عليه وسلم، lokacin da manzo Allah ya rashin lahi, al marda allazi mata fihi, rashin lahi da manzo Allah ya rasu, ja'ala yaqulu, sai manzo Allah ya riƙa cewa fi rafiqil a'la, Allah a cikin abokai madaukaka, rafiqil a'la. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال قال عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله عنها قالت تاتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله kasance, wa huwa sahihun, manzo Allah na da rayuwar shi, na cikin lafiyar shi, ya kuna cewa innahu lam yuqbar nabiyyun qaddu, ba an shirin annabi ba tunda ake, hatta ya rama qadahu min aljannati, sai ya ga mazamnin shi gidan aljanna, summa yuhayya, sannan a rayar da shi, aw yukhayyaru, ko a bashi zabi. Falan mashtaka, lokacin da manzon Allah ya rashin lahiya, wa hadarahu alqabdu, kuma ainihin an san rayuwa ta halarto shi, wa ra'suhu ala fakhizi Aisha, kan manzon Allah na basa cinye Aisha, gushiya alaihi, sai manzon Allah ya suma. Falamma afaqa, lokacin da ya halko, shakhasa basruhu nahwa saqfil bait, sai ya daga huskar shi, idan shi yana kallon rihin ɗakin Aisha. Sun maƙala, sannan manzo Allah ya ce Allahumma fir rafiqil a'la, Allah a cikin abokai madaukaka. Fa qultu idan, Aisha ta ce he na faɗi a wannan lokacin, la yujawiruna, manzo Allah ba zai makauce mu ba, ma'ana zai rabu da mu. Farabta annahu hadithuhu allazi kana yuhaddithu, yana san wannan labarin ne da yake bani labari, huwa sahihu, kuma ingantacce ne, kuma gashi naji yayi zaɓe ya ce Allah rafiqul a'la, in tabbatar cewa lalle manzo Allah rasuwa zai. حدثنا محمد حدثنا عفان عن صخر ابن جويرية عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها دخل عبد الرحمن ابن أبي بكر على النبي. عبد الرحمن بن أبي بكر ya shiga wurin manzo Allah kila da amincin Allah, wa ana musnidatuhu fi sadri, ina mai jingina manzon Allah ga kirjina, na jingina manzon Allah ga kirjina. Wa ma Abdurrahman siwakun radabu, Abdurrahman ya zo da wani ainihin asawaki danyi, yastannu bihi, yana goga baki, yana goga haƙorin shi, yana goge haƙorin shi da shi. Fa abadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam basarahu, yana zuwa sai manzo Allah ya kalle, ya daga kai ya kalle Abdurrahman. Fa akastu suwaka, Aisha sai ce ni na fahimci manzo Allah na son asawaki, sai na anshi aswakin hannun Abdurrahman. Fa qasamtuhu, sai na karya inda bakin Abdurrahman ya tamna na zidda. Wa qabamtuhu, na tattamna ma manzon Allah shi sai da ya laushi. Wa tayyabtuhu, na Na yayi taushi lumi lumi. Summa da fa'atu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ba manzon Allah wannan aswaki, fastanna bihi, manzon Allah ya goga yayi aswaki da shi. Fama ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istanna istinanan qattu ahsana minhu. Ban taba ganin manzon Allah ya aswaki mai kyan wannan aswakin ba tunda nake da shi. Fama ada bai ɗauki wani tsawon lokaci ba, an faraga rasulullahi sallam, manzon Allah irancin Allah ya gama aswaki, rafa'a yadahu, sai na ga manzon Allah ya daga hannun shi, au isba'ahu, ko yatsan shi, sun maƙala, sannan manzon Allah ce fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la. Yana gama aswakin, sun maƙaba, sannan manzon Allah ya rasu. Shi aswaki shine aikin ƙarshe ne. Miyan Aisha ya haɗu da miyan manzo Allah, shine abin ƙarshe da manzo Allah. Wa kana taqulu, Aisha na cewa mata Rasulullahi, manzo Allah ya rasu, wa ra'suhu, kan manzo Allah, baina haqinati wa zaqinati, tsakanin ƙashin gabana da haɓata, nan kan shi yake sai da ya rasu. حدثنا حبان أخبرنا عبد الله أخبرنا يونس عن ابن شهاب أخبرني عروة أن عائشة رضي الله عنها أخبرته تاباش الأباري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا اشتكى، manzon Allah idan ya rashin lahiya, nafasa ala nafsihi, yana tohi ga kansa, bil mu'awwazat, da falaki da nasi, wa masaha anhu biyadihi, kuma sai shafa wannan tohin da hannun shi mai albarka. Falan mashtaka waja'uhu, lokacin da manzon Allah ya kawo man ƙaƙanin a koken rashin lafiyar shi, Allah zai tuwa fi wanda a yanda ya rasu a cikin cima shi ban jin daɗi. Da fektu, sai na haɗu an fifu ala nafsihi, ina manzon Allah yancan Allah tohi ga kansa, bil mu'awwazati, da falaki da nasi, allati kana yanfufu, wanda yake tohawa, wa amsahu bi yadin nabi sallallahu alaihi wasallam anhu, in na toha ga hannun manzo Allah kuma sai in ɗauki hannun manzo Allah sai in shaha mai da jikin shi. Ba da hannun take shaha ba, a hannun manzo Allah take toha ma kuma sai shaha manzo Allah da jikin shi sallallahu alaihi wasallam, dan hannun nashi babu irin shi. حدثنا المعلى ابن أسد حدثنا عبد العزيز ابن مختار حدثنا هشام ابن عروة عن عباد بن عبد الله ابن الزبير عن عائشة أخبرته تاباش الأباري أنها سمعت النبي، تاج من زان الله صلى الله عليه وسلم يقول yana cewa، wa asgat ilaihi, ta saurara zuwa ga manzon Allah, qabla an yamuta, gabanin manzon Allah ya rasu, wa huwa musnidun ilayya zaharahu, yana mai jingina bayan shi gare ni, ya ƙulu, manzon Allah cewa Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni bir rafiq. Abinda manzon Allah ke yi kenan, Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni bir rafiq. Allah ka gafarta mani, Allah ka ji kaina, Allah ka hada ni da abokai madaukaka. Abinda ji manzo Allah na faɗi gab da zai rasu sallallahu alaihi wasallam. حدثنا سلت ابن محمد حدثنا أبو عوانة عن هلال الوزاني عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها قالت تاتي قال النبي صلى الله عليه وسلم في مرضه، manzon Allah ya faɗi a cikin rashin lahiyar shi, allazi lam yaqum minhu, rashin lahiyar da manzon Allah bai tashi ba, sai manzon Allah yake cewa la'anallahu al-yahuda, Allah ka la'anci Yahudawa, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun riki kaburran annabawansu abin bauta mawa, abin bauta, wurin bauta. Qalat Aisha tace laula zalika, baccin haka, la ubriza qabruhu, da an bayyana kabarin manzo Allah hili, hatta khashiya an yuttakhadha masjidan, manzo Allah na jin tsoron kada kabarin shi ya zama bayyane kuma a maida wurin wurin bauta. حدثنا سعيد بن عفير قال حدثني الليث حدثني عقيل عن ابن شهاب أخبرني عبيد الله ابن عبد الله بن عتبة ابن مسعود أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت، Aisha ta ce lamma thaqula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah jikin shi ya nauyi, washtadda bihi waja'uhu, rashin lahiyar manzon Allah ta tsananta, ista'azana azwajahu an yumarrada fi baiti. Sai manzon Allah nemi izinin matan shi, ce ina son sa bashi dama yayi jiya ɗakin Aisha. Fa azinna lahu, matan manzon Allah suka ba manzon Allah dama. Fa kharaja, manzon Allah ya hito, wa huwa bainar rajulain, yana tsakanin maza biyu, ta khuddu rijlahu fil ard, kawashi na jan ƙasa, kawashi ba ta iya ɗaukar shi, yana jan ƙasa. Baina Abbas ibn Abdul Muttalib, yana tsakanin Abbas dan Abdul Muttalib, wa baina rajulin akhara, da wani mutum kuma sai na Aliyu ne. Qala Ubaidullah, Ubaidullah sai ce fa akhbartu Abdullahi billazi qala Aisha, sai na gaya ma Abdullahi da abin da Aisha ta faɗa. Fa qala li Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce mana hal tadari man ar-rajul al-akhar? Ubaidullah, ka san ko wane ne wannan ɗayan mutumin? Allazi lam tusammi Aishatu, wanda Aisha bata kama sunan shi ba. Qala, ya ce a qultu, nace la, ban sani ba. Qala ibn Abbas, dan Abbas ya ce huwa Ali ibn Abi Talib, ai shine sai na Ali dan Abi Talib. Wa kana Aishatu zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta zama matan manzon Allah, tuhaddithu, tana ba da labari cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lamma dakhala baiti, lokacin da manzon Allah ya shiga ɗaki na, washtadda bihi waj'uhu, rashin lahiya ta tsanani. Qala, he manzo Allah ce hariqu alayya min sab'i qirabin lam tuhallal aw kiyatuhun. Manzo Allah ce ku zubo mani, shine hariqu alayya, ku zubo mani min sab'i qirabin, daga salka bakwai, lam tuhallal aw kiyatuhunna, wanda ba a buɗe madaurin su ba, salka guda bakwai wanda aka zuba ruwa aka daure, a zuba a ɗaure, a zuba a ɗaure, to a ɗauko salka bakwai ta rijiyoyi daban-daban a zuba mai a jikin shi, wanda ba a warware ainihin ɗaurin da aka yi musu ba. La'alli a ahadu ilan nas, ko cewa na ɗan samu damar in je wurin mutane in samu sabo da su, ma'ana in yi wasu magana tare da su, in ɗan ji sauƙi sauƙin jiki na. Yanzu duk mara lahiya in bai lahiya ya ɗan watsa ruwa, sai ya ɗan ji ƙarfin jikin shi, ko da rashin lahiya za ta dawo. Fa'ajalsnahu fi mikhbabin li Hafsa, muka zauna da manzo Allah cikin wata babban kwami na Hafsata zaujin Nabi. Summa dafiqna nasubbu alaihi min tilka alqirab, sannan muka riƙa zuba ma manzo Allah wannan ruwan wannan sarka, hatta dafiqa yashiru ilaina biyadihi, sai da ya zamo yana nuni gare mu da hannun shi, an karfa altunna, ya isa, ya isa, shine an karfa altunna, ya isa, a bari haka nan. Qalat Aisha tace sun kharaja ila nas, sannan manzo Allah ya tauri mutane, fa salla lahum, yi masu sallah, kuma khatabahum, yi masu huduba. Wa abarani Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utbata anna Aisha wa Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhum qala, sun ce lamma nazala bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da rashin lafiya ta sauka ga manzon Allah, da fika barahu khamisatan ala wajhihi, sai manzon Allah ya riƙa yaho wani mayahi ga huskar shi. Fa iza ga tamma, idan manzon Allah ya samu damuwa, ka shafa ha an waje, sai yayi wannan mayahi. Faqala, sai ce huwa kazalik, lamarin haka yake, la'anatullahi alal Yahudi wan nasara, Allah ka la'anci yahudu, Allah ka la'anci nasara, ittakhazu qubur anbiya'ihim masajida, sun riƙi kaburburan annabawan su wurin bauta. Yuhazziru ma sana'u, manzo Allah na jan kunnen mu akan abin da Yahudawa da nasara suke. Akhbarani Ubaidullahi anna Aisha qalat, ta ce laqad raja'atu Rasulullahi fi zalik, na konko mama manzon Allah a cikin wannan magana, fi zalika, wa ma hamalani, ba kuma abin da ya sanya ni ala kasarti muraji'atihi, akan in maimaita wa manzo Allah na magana, illa annahu lam yaqa fi qalbi, bai tabbata a cikin zuciyata ba, an yuhibban nasu ba'dahu rajulan qama maqamahu, mutane su so wani mutum wanda ya tsaya bayan manzon Allah abada ha abada. Wannan kamar tana mun wani ainihin hadisi ne can baya wanda manzo ce muru Ababakarin ko fali salli bin nas. Sai Sayyidina Aisha ta ce ayar Rasulullahi, ko dai Umar, sai ce amuru Ababakar, Ko dai Umar, amuru Ababakar. Amma manzo Allah ya kawo muru Ababakar falisalli bin nasi an tunna ainihin ikhwatu Yusuf ko. To shi Aisha tace abin da yasa ne wannan saboda ban san a can fa babana ya zama na ya tsaya inda manzo Allah ke sallah, ko manzo Allah ya rasu, kuma ba rasu manzo Allah a samu matsala da shi da mutane. Ita tunaninta kenan. Shi ko ga abin da Allah yake so, ga abin da manzo Allah yake so, ba yadda take nihi ba. Shine take cewa annahu lam yaqa fi qalbi, bi abku cikin zuciyata ba, an yuhibban nasu ba'dahu rajulan qama maqamahu abada. Mutane za su so wani mutum wanda ya tsaya inda manzon Allah yake har abada. Tana ganin in aka gabatar da Abubakar ya sallah ba da so manzon Allah, wane ne shugaba? Abubakar. To Abubakar ko bai samun yadda yake so wurin mutane. Ita ba ta tsammanin in manzo Allah ya rafi kula ala ba, duk wanda ya tsaya matsayin shi za a yi mai mubaya a bi shi. Ita ba ta tsammanin za a yi mubaya a bi mutum ɗaya ba. Ke sa ta yadda za a yi kada dai Abubakar ya sallan nan. Wala kuntu ura, ko ban tsammani ba, annahu lan yaquma ahadun maqamahu, mutum ɗaya bai tsaya inda manzon Allah ke tsaya ba, illa ta sha'aman nasu bihi, face mutane sun shu'umta shi, sun maida shi shu'umi. A kai al'amarin ka ai babu albarka, saboda inda kake tsaya manzo Allah ya tsaya, ai manzo Allah ga nan ya rasu, sai a maida abin canji. Faratu an ya dala zalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abi Bakr, sai ne manzo Allah ya kawar da sai na Abubakar game da wannan abu da yake tunani da shi ko Allah ta'ala ya riga zartar da abin da yake son ya zartar. Rawahu Ibn Umara wa Abu Musa wa Ibn Abbas radiyallahu anhu anin nabi anhum anin nabi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا عبد الله بن يوسف حدثنا خالد قال حدثني ابن الهادي عن عبد الرحمن ابن القاسم عن أبيه عن عائشة قالت تاتي مات النبي صلى الله عليه وسلم، manzon Allah ya rasu, wa innahu labaina haqinati, yana tsakanin ƙashin gabana nan shine haqinati, wa zaqinati da nan wurin ƙarƙashin haɓata nan manzon Allah ya rasu. Fala akrahu shiddatal mauti li ahadin abada, shi to bani jin bani ƙin tsananin mutuwa ga wani ɗaya har abada ba'da nabi, bayan manzo Allah. To tunda manzo Allah ya rasu, ko ma ya mutu, ko ma ya mutu, in ba manzo Allah ya rasu, ko ma ya mutu. حدثنا إسحاق أخبرنا بشر ابن شعيب عن أبي حمزة حدثني أبي عن الزهري قال أخبرني عبد الله بن كعب بن مالك الأنصاري، وكان كعب بن مالك أحد الثلاثة، yana ɗaya daga cikin mutum uku alladhina tiba alaihim, wanda aka anshi tuba su, wanda mun ji karatun su nan. Anna Abdullahi ibn Abbas akhbarahu, ya bashi labari, anna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu kharaja min indi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya hito wurin manzon Allah, fi wajhihi allazi tuwfiya fihi, a cikin rashin lahiya da manzon Allah ya rasu. Faqala nasu ya Abal Hasni, mutane suke cewa ya baban Hasan, kaifa asbaha Rasulullah, ya jikin manzon Allah ya wayi gari? Faqala, ya ce asbaha bihamdillahi bari'a, ya wayi gari da godiya ga Allah, ya warke. Fa akaza biyadihi Ibn Abbas ibn Abdul Muttalibi, fa akaza biyadihi Abbas ibn Abdul Muttalibi, sai Abbas ibn Abdul Muttalib ya kama hannun sai na Ali. Fa qala lahu, sai ce mashi anta wallahi, kai na rantse da Allah, ba'da salasin, bayan kwana 3, Abdul Asa, ya koma bawan sanda. Kinaya ce, wai zaka kaskanta da kwana 3, shine Abdul Asa, kinaya ce. Wa inni wallahi, na rantse da Allah, la'ura Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sawfa yatawaffa min wajhihi hadha, ina ganin manzo Allah rasuwa zai daga wannan rashin lafiya, inji Abbas. Inni la a'rifu wujuha bani Abdul Muttalibi inda al-maut, kuma ina ni na san duk jinin Abdul Muttalibi in zai rasu, da na dubi huskar shi na san wannan rasuwa zai. Na san yanayin gidan mai yanda yake, in dai har mutum bai tashi, da na dubi huskar shi zan iya gane wannan ba zai tashi. Da haka izhab bina ila Rasulullah sallam, Falas'alhu fi man faman hadha al-amru in kana fina. Ce izhabina, mu tayi ila Rasulullahi, zuwa manzon Allah, falnas'alhu, mu tambayi manzon Allah, fi man hadha al-amru, wannan al'amarin na shugabanci wurin wa yake? In kana fina alimna zalika, in mu za mu yi to mu san haka. Wa in kana fi gairina, in kuma ba mu za mu yi ba, wasu za su yi, alimnahu, mu dai mu san wannan. Fa ausa bina, kuma ya mamu wasiya da haka. Fa qala Aliyu, Aliyu ya ce inna wallahi la in sa'alnaha Rasulallahi, wallahi idan muka kasance muka tambayi manzon Allah game da halifanci da shugabanci, fama na anaha, ya ce ba mu za mu ba, to la yudina hannasu ba'dahu, wallahi mutane har abada ba su ba mu shugabancin mu. Da za a ce ai mun ya ce kada a ba mu. La yudina hannasu, mutane ba su ba mu shugabancin. Wa inni wallahi la as'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni dai in zaka je kai ka je, amma ni ban zo an tambayi manzon Allah. Wala abinda Ali kenan. To inda manzo an je an tambayi manzo Allah, Ali ya ce manzo Allah ce Ali a'a, ba ku za ku yi ba, wannan ba ku za ku yi ba, sai an rubuta ta. Nisa da wani ƙarya da sa'a ai manzo Allah ce ka ku yi. Ba ga da ba a rubuta ba, sai na Abubakar yayi, Umaru yayi, Usman yayi, waye na huɗu? To da an ce kada ku yi, to ana tsammanin wannan kada a yin ba za a sa Aliyu yayi ba. Ya ce a shi ba zai tambaye manzon Allah. حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال حدثني أنس بن مالك رضي الله عنه أن المسلمين بينما هم في صلاة الفجر، musulmai ranar da suke suna cikin sallah alfijir, min yawmil ithnaini, ranar Litinin din da manzon Allah zai rasu, wa Abubakar yusalli, suna Bakar shike sallah, lahum, ga musulmai, lam yafja'ahum, ba abin da ya faɗo masu, illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai suka ga manzon Allah kad kashafa sitra hujrati Aisha, ya buɗe labilan ɗakin Aisha. Fa nazara ilaihim, manzo Allah ya kalli sahabbai, wa fi sufufi salati, suna cikin sahun sallah. Summa tabassama, sannan manzon Allah ya yi mulmishi, yalhaku, yana dariya. Fa nakasa Abubakarin ala aqibaihi, Abubakar da ya ga manzon Allah ya buɗe na mulmishi, sai jawo baya, ya ɗauka manzon Allah zai fito li yasili safa, dan ya isa masa, dan ya koma sahu. Wa zanna, yayi tsammanin cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuridu an yakhruja fi ila salati, yana ne ko manzo Allah na son ya hito sallah ne. Fa qala Anasu, Anas ya ce wa hammal muslimuna an yaftatinu fi salatihim farahan bi Rasulillahi. Dan musulmai suka yi nihin kai su abuka kansu cikin damuwa, ana hawa cikin sallah amma aka kama murmushi, ana murna, ba ma ta sallah ake ba, saboda manzon Allah ya huto sai aka ƙyale sallah, sai aka kama murna, ana wurin cike ga manzon Allah ya samu lahiya, aka yi ta murna, aka yi ta murna, kai kamar ma abu sallah. Shine ma'ana nan abin da shi Anas ke cewa wa hammal muslimun, musulmai suka yi nihin an yaftatinu, su fada cikin damuwa, fi salatihim, a cikin sallar su. Me ya sanya? Farahan bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suna farin ciki yau ga manzon Allah ya samu lahiya. Fa ashara ilaihim bi yadihi Rasulillahi sallam, manzon Allah ya masa ishara an atimmu salatakum, ku ci gaba da sallar ku, ku cika sallar ku. Summa dakhala hujrata, manzon Allah ya shiga ɗakin Aisha, wa arha sitra, ya saki labile. Manzon Allah duk wanda ya gan shi wannan ranar, to nan shine ƙarshen ganin shi. Wannan ranar shine ƙarshen ganin. An gama sallar asuba, ba ya sallar azhar ba manzon Allah ya rasu. Da rana ya rasu, ba ya sallar azhar ba, da rana ya rasu, ba ya azhar ba. حدثنا محمد بن عبيد. Lokaci yayi? To alhamdulillah.